Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari na kashi na shida. Cikin kisa ta ce, "Sai na faɗa wa anti, tunda aini zaka aura." Har ta juya ya janyo ta ta faɗa jikin shi, ya matse ta a jikin bango. "Ba anti ba, ki faɗa wa duk uban da zaki faɗa mawa, ba zan je ba tunda ni ba tsaran ki ba ne. Kowaye ya zo yi abin da zai yi, kuma maganan aure ko yau zan iya cewa na fasa, domin bai ko ba aure ba ne ba, shashasha kawai." Ya ja tsaki ya tura ta waje ya kulle kofan shi. Kuka Ziza ta sa, tana son MK sosai, da haka ba ta faɗa wa kowa ba dan ta san halin shi tsaf, zai iya fasa aurenta ko a jikin shi. Misalin ƙarfe 12 dukkan su suka shirya don zuwa shopping, har da Rumana da ta rakube a bayan mota gefen Diyam. Ziza ke driving, a kanan na gefen ta, sai harara take kai wa Rumana ta mirror ɗin mota. A haka Ziza ta ja su, sun cika motar da kiɗa, sai bin waƙa suke duka su biyun. Diyam kokan tana kan waya, sai faman tsaki take, kai ta ɗago ta ce, "Anti Ziza, please ku ɗan rage volume ɗin, yayi yawa." Tsaki a kanan ta ja, "Ba za a rage ba ɗin, in ya dame ki ki sauka ki tare taxi mu zo mu same ki." Ta ja dogon tsaki, duban Ruma da Diyam tai domin ta san ita ma sun dame ta. A haka suka ƙarasa wani babban shopping mall mai suna Peak Millionaires. Zizar ne ta dubi Ruma da ta mirror tana ƙoƙarin fice fita, ta ce, "Ki jira mu a mota." Diyam ce ta yi saurin cewa, ta ya za ta jira mu a mota bayan Daddy cewa ya mu zo da ita, ita ba ta zaɓi abin da take so? A kanan ce ta juyo tana duban Diyam, ko to yanzu mu kuma muka ce ta jira mu, in ke ba za ki shiga ba sai ki zauna da ita. Komawa Diyam ta zauna tana faɗin, "Eh, ba zan shiga ba, sai kun fito." Ziza ta dogon tsaki suka fice. Cikin sanyin jiki Ruman ta ce, "Diyam, ki bi su, kada su ga kamar ni ce na hana ki shiga, ki je ki ɗauki abin da kike so don ni dama da koko ne." Tsaki Diyam dai ta ce, "Haba anti, ai abin yayi yawa, in ke ba za ki iya magana ba ki bar da ne, kuma na riga na rantse ba zan bi su ba, zan zauna tare da ke. To in na tafi a bar ki ke kaɗai, don haka ki yi shiru kawai." Sun jima a kafin suka fito, masu aikin gurin suka zuba musu kaya a boot, sannan suka nufi suka shiga. Still Ziza ce ke driving. Sun ɗan yi tafiya sosai kafin Aknan ta dubi Ziza ta ce, "In kin ɗan yi gaba ki tsaya." Ba musu ko ta yi parking a gefen hanya. Ta mirror Aknan ta dubi Ruman ta ce, "Fita." Ido Ruman ta ware, tsawa Aknan ta daka mata, hakan yasa ta fice da sauri. Aknan ta ce, "Rufo mana motar, domin wannan motar ba mota na ne ba na ubanki ba, ki kira shi mijin naki ya mai da ke gida." Da ni Ruman ta fara kuka, "Dan Allah ki haƙuri, wallahi ban san hanya ba." Da sauri Diyam ta ce, "Wai me yake damun ku ne, anti Aknan? Dan kawai ta auri Daddy shine laifinta? To ai ba laifi ta ba, domin in ma laifi ne, laifin Daddy ya kamata ku gani, shi da ya aure ta. Kuma muddin ba za ku tafi da anti ba, to ni ma ko sai dai na sauka." Tafawa Ziza da Aknan suka yi suna dariya. Aknan ta ce, "Anti manya sakariya shashasha, tunda ke baki taya momi kishi, to mu muna taya ta, kuma muddin kika kuskura kika sauka daga motar nan, sai kin gane aya zaki ne a gurin momi." Ziza ce ta ja motar da gudu suka bar gurin. Duk dukunawa Rumana ce ta fashe da wahalallen kuka. Kuka take sosai wanda duk wanda ya ji sai ya tausaya mata. Tana nan durƙushe ta fi minti 40, motoci na ta wucewa, babu wanda ya yi tunanin tsayawa. Tashi ta share hawayenta ta fara tafiya. Tafiya ta yi akalla ya kai na mintuna 20, har lokacin bata bar kuka ba. Wata mota ce ta shatato titin da gudu, bakar Range Rover sabuwa, dan daga gani bata daɗe da shigowa Najeriya ba. Har ta wuce Rumana, sai kuma direban ya yo reverse daidai sai ta yi fakin. Ita ko ta tsaye tai tana kallon motar, bata iya ganin komai domin glass ɗin motar mai duhu ne. A hankali ya sauke glass ɗin motar ƙasa ya tsare ta da firgitattun idanuwan shi masu jefa duk wani mai kallon shi cikin halin da mamakin ganin ta a gurin. A sanye ce, "Me kike yi a nan gurin ke kaɗai?" Bayan hannunta ta sa ta share hawayen da ke sintiri a bisa dakalin fuskarta. Ganin ta yi shiru ne ya zubar ta yi shiru sai zubar hawaye take yasa Miki ya buɗe motar gaba, ya buɗe motar gidan gaba gurin mai zaman banza ya sanya ta, ya ce "Enter." A sanye ta shiga ta zauna, ya tsure ta da manya-manyan bolt eyes ɗin shi. Remote ya danna ya kulle motar kafin ya jaye gaba. Juyar da kai yana kallon ta, kuka take ta yi har lokacin hanky ya ɗauko a one side na motar ya mika mata, ta sa hannu ta amsa ta soma tsalle kwallonta, wanda kamshin shi na dindindin da ya manne a hanky din ya haddasa mata amsan bakon yanayi. Hakan ne ya hana ta cire shi daga fuskar ta. Dago kai tana kallon, yana kallon beauty face din shi. Yana sanye cikin wando Chinese and shirt royal blue long sleeve, sai dark blue din wando ce wanda a bayan rigar shi an rubuta Mahir Khan, sannan pickup din da ke kan shi kuma an yi rubutu da manya-manyan harfa MK. Manya-manyan idanunta ta lumshe, gaskiya Mahir ya haɗu ba ƙarya. Ba tare da ya sake tambayan komai ba, a haka ya ci gaba da driving har suka isa gida. Bayan ya yi horn, mai gadi ya buɗe mishi, kutsa kan hancin motar ya cikin gidan, ya ƙarisa parking space ya parking. Duban ta ya ce, "Sauka mu je." Ba musu ta fita. Ziza ta rugo da gudu jin dawowan MK, turistai tana kallon su. Wani mugun harara ta watsa wa Rumana, sun kuyar da kai ta a fusace. Ziza ta ce, "Ina ka tsinto wannan yar tsuntuwan?" Juyowa ya a fusace ya ce, "Tambaya kike ko neman sani?" Ta zumburo baki ya yi tsaki tare da wuce ta ya fara tafiya. Gaban Rumana Ziza ta sha kyau.
Ke kuma dan uwarki kada ki ga ya dawo da ke gidan nan, wallahi sai kin bar shi. Rumana za ta wuce ta finciko ta tare da zabgawa Rumana mari tare da ture ta ta faɗi a ƙasa. Da sauri Mahir ya dawo, da sauri hannunsa ya sa ya finciko Ziza, ya ɗaga hannu ya zabga mata mari har sau uku a kunci guda. Cikin huci ya ce, "Ita sa'ar ki ce da zaki mare ta? Sakar ya mara kunya kawai." Ga ja tsaki ya ja hannunta ya ɗago, ya ja tsaki ya juya ya sa hannu ya ɗago Rumana yana mata wani irin kallo. "Wuce abinki." Simi simi ta wuce. Ziza da ke dafe da kuncin ta ce, "Yanzu ya MK akan wannan kamare ni?" Ya ce, "Yes, kuma wallahi kika yi wasa sai na fasa aurenki." Ya ja tsaki ya wuce tare da picking ɗin wayan shi yana wayan shi da ya faɗi. "Rayyan, ka jira na airport ɗin nan zuwa." Dan ya shiga ya bar Ziza tsaye. Rumana ce cikin kicin tana wanke wanke. Ziza ce ta shigo da ita da Aknan. Aknan ce ta rufe ƙofar kicin din. Ita dai ido ta bisu da shi. Ziza ta karisa ta gaurawa Rumana mari har sau uku. Ba akan ki ba ne mijina ya mare ni? To wallahi yau sai na kassara ki." Ta janyo gashin Rumana, kuka Rumana take. Ziza ta duba Aknan, Me za mu mata ne mu illata ta?" Aknan ta ce, "Fuskar ta za mu kona ba za mu kona ba, tana ji tana da kyau ba? To kunna gas." Kuka take sosai tana roƙon su, ina ba su ji ba. Sai ta kunna gas, wuta yana ci sosai, suka matsar da Rumana fuskar ta suka kai saitin wutan. Ihu ta sa mai su sai ihu ta sa da ƙarfi. Da sauri zai zo ta kife ta da mari. Cikin kuka ta ce, "Ku yi haƙuri, kada ku kona min fuskata." Cikin mugunta Aknan ta ce, "To ki zaɓa, ko mu kona miki fuska ko mu cire miki yatsa." Ko kuka take sosai, jin ta yi shiru yasa bata ankara ba. Daga Ziza ta kamo hannunta ta tura cikin wutar. Kuka take yi sosai tana ihu. Hakan yasa Diyam ruguwa kicin ɗin tana bubbuga ƙofar. Bata damu da maganar da momi take mata ba, roƙonsu take akan su rabu da Rumana kada su cutar da ita, amma ina, ihu kawai take sosai. Sai da suka ga ta ƙone sosai sannan suka sake ta. Ziza har da mata mari. Suna buɗe ƙofa Diyam ta shiga da gudu. Ganin Rumana ta nufa da ta faɗi saboda azaba, ta rungumota, dukkan su kuka suke. Can ta tashi ta tallafo Rumana, suka yi waje dariya suka je suke yi har da Hajiya. Cikin kuka Diyam ta ce, "Yanzu bai ta muku za ku yi mata hukunci da wuta bayan Allah Subhanahu Wataala shi kaɗai yake horo da wuta? To dukkan ku sai na faɗa wa daɗi." Ta ja Rumana za su fita. Hajiya ta ce, "Ina kuma za ki je da ita?" "Momi, asibiti za mu je." Cikin faɗa Hajiya ta ce, "Wallahi Diyam kika kuskura kika fita da yarinyar nan ko kika faɗa wa daɗin ku wani abu, ban yafe miki ba. Dan haka kika ijiye ta, ba ruwanki da ita." Diyam na kuka haka ta rabu da Rumana, ta ciki da gudu tana kuka. Hajiya ta bai da dubanta ga Rumana da azaba ya ishe ta. "Kaɗan ma kika gani tunda kika auri mijina kuma kika kuskura ko da wasa Alhaji ya san abin da ya faru, to uban sai ya fi haka." Ta datsa ki rarrafawa ta da kyar ta koma ɗaki, ta kasa zaune sai Safa da Marwa take saboda azaba. Ko da Alhaji ya dawo a cikin mawuyacin hali ya tadda ta, dan asube ya same ta, dan ya mata dressing ɗin hannu, hankalin tashe ya mata allurori, akwai zazzaɓi mai zafi a jikinta, ya sa mata drip. Fita yana ta faɗa akan halin da ya iske Rumana. Hakuri Hajiya ta bashi tare da faɗin ba wanda ya san halin da take ciki domin ba wanda ta faɗawa. Tsaki ya koma gun Rumana, ko da ta farka ya tambaye ta da me ta ƙone, sai ta ce da mai ne, ina soya dankali. Tsaki ya ce, "Ki dinga kula kin ji." Ta ɗaga kai. Fita ya ba Hajiya umarni akan kada Rumana ta sake komai a cikin gidan nan. Ta amsa mai ne kawai, amma bata canza zani ba domin yana fita ta fara duk za ta fara kuntata mata duk da ta warke ba. Diyam na so ta yi magana amma an toshe mata baki da Allah ya isa. Haka labarin Rumana mai cike da tausayi ya ci gaba da tafiya a cikin wahala da bakar hukuba, amma Alhaji na ƙoƙarin faranta mata, kuma har zuwa lokacin bata taba faɗa mishi komai ba, na haka bai san komai ba. Kwance take kan ƙirjin shi yana shafa ilayilin sumarta. "Ruma da ko kaɗan bana son na yi nisa da ke, ina jin wani iri ina tare da ke, shi yasa tafiyan nan da zan yi jibi zuwa Egypt da ke zan tafi. Daga nan zamu biya Saudi Arabia ki ga dangina. Kin ga daga nan ma na san likitocin can su duba ki su ga me ke damun ki." Ita dai ta yi shiru domin ta rasa me yake mutubi da a duba ta me ke damun ta. Wani daɗi take ci a cikin zuciyarta domin ta san za ta fi jin daɗi in suna tare a can Egypt din, kuma za ta huta da hukuban su Ziza na ɗan lokaci. Sai faman Safa da Marwa Hajiya take, abin duniya duk ya ishe ta. Aknan ce ta ce, "Wai momi, me ya faru kike ta kai komo?" Cikin tashin hankali ta ce, "Aknan, daɗin ku ya daina suna yanzu, wai tafiyan da zai yi Egypt gobe da wannan yarinyar zai tafi, ba da ni ba, bayan tare muke zuwa duk ƙasar da zai tafi. Gaskiya yanzu baya suna." Ta sa kuka. Aknan ta ce, "Gaskiya daɗi bai kyauta ba momi." Ziza da Diyam ne suka shigo suna tambayan me ke faruwa. Aknan ce ta faɗa musu komai. Hakuri Diyam ta fara ba momi tana share mata hawaye. Ziza ce ta ce, "Gaskiya yanzu lokaci yayi da dole yarinyar nan ta bar gidan nan. Wallahi mun gaji. Anti, daina kuka, share hawayenki, mu tsara yadda za a yi." Hannu ta sa ta share hawayenki, nan suka tsara plan. Diyam Diyam ce ta ce, "Gaskiya Momi, bai kamata ba." Hajiya ta ce, "Diyam, ki rufe mana baki, ba mu so ki ba mu matsala. In dai kika yi magana sai na tsine miki albarka." Haka Diyam na ji na gani suka tashi bayan sun tsara plan din, gashi ba da mata tona asirin a mata tsine mata albarka ya bita. Murmushi ɗauke da fuskar Hajiya ta tare Alhaji, duk da ran girkin Ummu Rumana ne, sai da ya je ya shirya sannan ya fito dinner. Idan shi na kan aikin Rumana, ya duba Hajiya ya ce, ya duba Hajiya, "Ya Rumana bata fito gurin dinner ba?" Ta ce, "Wallahi ban sani ba, kila bata jin yunwa ne." Miyau Diyam ta haɗiye idan tana fitta kwalla na tana tausayin Rumana. Alhaji ya ce, "Lafiya Diyam kike kuka?" Da sauri Hajiya ta ce, "Wai dan cikin tana mata ciwo ne shine take kuka." Alhaji ya ce, "Kin sha magani kuwa auta?" Tashi tai ba tare da ta bashi amsa ba, ta ciki tana kuka. Shi dai har suka gama dinner din idan shi na kan ɗakin Rumana. Bayan sun gama ya tashi ya ce, "Bari na duba ko lafiya ɗakin ko lafiya." Ɗakin ya nufa, murda handle ɗin ƙofar ya buɗe. Me zai gani? Wani ƙaton mutumi ne rara. Yana ganin Alhaji ya shigo ya buge Alhajin ya fice da gudu. Ƙara Hajiya ta sa, "Mun shiga uku, me zan gani haka nan? Zo ku ga kwarto a gidanku." Shi ko Alhajin kan gadon ya bi da kallo a kallo da yake a yamutse, ga kayan mutumin a gefe tare da kayan Rumana har da fanta bra, da alama an kashe arnaye, an kashe arnaye. A daidai lokacin Rumana ta fito daga bayi daure da tawal iya cinya, tana tsana sumarta da take diga da ƙaramin tawal. Alhaji ya bi ta da wani irin kallo. Cikin firgici ta ce, "Alhaji, lafiya?" Da sauri ta bi gadon da kallo, tawal ɗin hannunta ta saki da sauri ganin yadda aka yi maganan, ga kayanta da na wani gardi tare har da pants da tuni ta fara kuka tana faɗin, "Wallahi ban san me ya faru ba Alhaji, ba ruwa na." Hannu ya sa ya finciko ta. Tsananin mamaki ya mamaye mishi zuciya, mari ya kife ta da shi. "Butulu kawai, ina tausaya miki, ashe ke baki ma tausayin kanki. Da farko da mahaifinki ya faɗa min ban yarda ba, gani nake yi kamar sharri zai miki, amma sai gashi har cikin gida na kin zo kina min fasikanci, kin kawo min kwarto cikin gida. Na so a ce na riƙe shi da sai na cire mishi kai, amma duk da haka ki ma ba haka zan barki ba." Ta buɗe baki za ta yi magana ya sake wanke ta da mari, nan da nan bakinta ya fashe ya fara jini. Cikin ɓacin rai ce, "Ki je, na sake ki, kuma ba haka zan barki ba. Yanzu ma 'yan sanda zan kira su tafi da ke, fasikar banza kawai." Ya wurga ta ta bugu da bango ya fice. Kuka take sosai, da sauri ta tashi ta lalubi doguwar riga ta zura domin ba za ta yarda 'yan sanda su zo su tadda ta a gidan su kama ta ba. Alhaji na ɗaki yana waya da 'yan sandan, su kuma su Hajiya suna falo sai jin daɗi suke yi. Ta fakaici idan su ta fice daga falon da sauri. Daidai lokacin motocin 'yan sandan ke shigowa cikin gidan, aiko da gudu ta fice daga gidan. Waya suka yi wa Alhaji cewa sun zo ga sai ga sun zo su ya fito ga su nan. Ya ce yawwa, tana ciki. Da wata 'yar sanda suka shiga, sai dai sun duba ko ina babu Rumana ta gudu. Hakan yasa ya ba ma 'yan sandan haƙuri, ya juya ya dinga yi ma Hajiya fada akan me ta yi sake Rumana ta gudu. Shiru Hajiya ta yi domin ta so a ce 'yan sandan sun samu Rumana ta ƙara rayuwarta a gidan yara. Abin bai musu daɗi ba dukkan su. Gudu take sosai har kafanta ya fara fashewa yana jini domin ba takalmi a kafarta, har ita kanta bata san inda take zuwa ba. Ta yi gudu akalla ya kai na ba adadi, har lokacin kuka take yi, ji take yi ina za ta shiga yanzu ta sa rayuwarta a ciki. Wani guri ta gani da motoci birjik, da alama tasha ne. Hakan yasa ta karasa da gudu, sai cin kasuwanci suke kamar yanzu gari ya waye. Rugawa ta da gudu ganin ana lodi a wata mota, ba tare da ta tambayi inda za su je ba, ta yi tsilim ta shige motar. Burin ta ɗaya, kada Alhaji ya kama ta ya sa 'yan sanda su rufe ta, shi yasa take Allah Allah ta bar garin Kaduna. Sharaf kwandastan ya riko ta, "Ke kin san ina za mu je kuwa?" Cikin ƙwace, "Ni ko ina ne, dan Allah ku ɗauke ni daga garin nan, in ba haka ba za su kashe ni." Yace, "To ba ni kuɗin mota tukunna." Shiru dai cikin ƙwace ce, "Ka taimake ni dan Allah, ba ni da kuɗi." "Dalla malama, in baki da kuɗi ki sauka, dare yana yi, mu lodin dare muke yi." Ba irin roƙon da bata yi mishi ba, amma hakan ya fitar da ita. Amma hakan ya fitar da ita daga motar, sai kuka take. Wani daga cikin motar ya tausaya mata sosai ya ce, "Ka bar da ta shigo, zan biya mata." Aiko da gudu ta shiga tana mai godiya da sauran mutum ɗaya. Dama sauran mutum ɗaya ne ta shiga, don haka suka ɗau hanya. Zaune yake ya tarba kan shi, hawaye masu zafi suna zuba daga idanuwan shi. Hajiya ce ta nufo shi da nufin mishi magana, hakan yasa yayi saurin ɗaga mata hannu. "Ba na son jin komai, ƙyale ni." Hakan yasa ta yi kwafa ta haye sama. Diyam ce ta sauko, hawaye masu ɗumi suna zuba daga idanunta. Ganin daɗin tana kuka, hakan ya ƙara ɗaga mata hankali. Ƙarisawa ta ta zube a gwiwa a gaban shi, cikin kuka take faɗin, "Daddy, ka yi haƙuri don Allah, ka daina kuka. Ni ce laifina ne, domin ni ma kaina na so na shiru, amma sai na tunanin in na shiru haƙƙin mareniyar Allah nan zai ya zami da shi.
Duk da ko da an ɗaure ni da kalamai masu girma, amma ganin ka a wannan halin ya tursasa ni dole na buɗe bakina. Jajayen idanun shi ya ɗago ya sauke su akan ta. Me ye wannan abu, Diyam, da kike cewa an ɗaure ki akan shi, kuma waye ya ɗaure ki da shi? Tace, "Daddy, Mommy ce ta ɗaure ni da tsinuwa da Allah ya isa, amma Daddy, gaskiya ɗaya ce. Na san ko da Mommy ta tsine min ba zai bi ni ba, saboda akan faɗin gaskiya ne." Ta nisa kana ta ci gaba, "Daddy, Mommy da su Anti Ziza ne suka shirya komai.